Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. A cikin fiyayyen halitta as-sadiqul masduq ya roki Allah subhanahu wata'ala wasu manyan alkhairai guda uku. Idan waɗannan alkhairai guda ukun Allah ya baka su, wallahi alazim, a duniya kayi nasara, a lahira kayi nasara. Sati ɗaya da kaɗan da ya wuce da na je Gombe na yi nasiha, ina ga kusan akan wannan hadisi din na gina nasiha din da na, ina ga akwai ta, ina zaton akwai a YouTube, akwai ta ko Shamun? So za a samu a YouTube. Akan wannan ne a taƙaice na yi magana. Idan Allah ta'ala ya baka waɗannan alkhairai guda uku a duniya, to tabbas ka yi nasara a duniya, kuma tabbas ka yi nasara a lahira. Mu ji addu'ar. Ya ce: Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, na farko, ilman nafi'an, ilimi wanda yake mai amfani. Jama'a, ba dukkan ilimi ne fa yake mai amfani ba. A ilimin addini akwai wanda in an samu iya da amfani, akwai wanda bai da amfani. A ilimin zamani akwai mai amfani, akwai mara amfani. A mafiya yawan lokaci ba shi ilimin ne yake da illa ba, sai dai manufar da aka neme shi da kuma aikin da aka yi da shi, a nan ne gizo ke saƙa. Shi ilimi kowane iri ne, ana neman sa don Allah ne. Kowane irin ilimi, hatta ilimin zamani, ya zama manufarka kana neman sa ne don ka yi wa al'umma hidima, ka nemi yardar Allah. Ai likitanci idan aka neme shi a hanyar Allah, aka yi aiki da hanyar Allah, zai kai mutum aljanna. Injiniyarin idan aka neme shi don Allah, aka yi aikin Allah da shi, na kai mutum aljanna. Sannan kuma dukkan ilimi, ko da mai nagarta ne, akwai inda aka neme shi gobe yake zama mai, yake zama halaka. Me iya yiwa ya zama ba a neme shi don Allah ba, ko kuma ya zama ba a yi aikin da shi don Allah ba, a nan ya zama ilimi mara amfani. Shi yasa fiyayyen halitta sallallahu da kansa yake roƙon Allah ya bashi ilimi nafi'an, mai amfani. Wani wuri sai ya ce: Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Ya Allah, ka kare ni daga ilimin da bayi da amfani. In muka duba, Qur'ani ya nuna daraja ta ilimi, amma ilimin da Allah ta'ala ya yaba shine ilimi wanda dalilinsa aka samu tsoron Allah, ko aka samu tsoron Allah da ya ginu akan bayan doron ilimi. Kamar yadda Qur'ani ya ce: innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Wannan zai zama cikin Suratul Fatir, aya ta 28. Sai ce: innama, abun sani kadai, waɗanda suke jin tsoron Allah a cikin bayinsa su ne masu ilimin da suka neme shi da me? Suka neme shi don Allah. Shine ilman nafi'an. Sannan ƙur'ani ya bayyana mana akwai wanda kuma Allah da kansa ya ce mai ilimi ne, amma ilimin bai amfane shi ba. Wa zai iya bani misali ilimi da bai da amfani da Allah ya bani? Allah ya saka maka da alkhairi. Misalin yayi: watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawa famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu bi ayatina faqasus al-qasas la'allahum yatafakkarun. Wannan zai zama wani sura? Suratul Araf, aya ta nawa? 180 da? Ba haka ba ne. 170 da 175 da 176, ai ayoyi biyu ne. 175, 176. Kaga anan Allah da kansa ya ce: watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Ka ba su labarin mutumin da muka ba shi ayoyinmu. Yau fa duk wani malami a duniya, masu sauraronsa ne ko malamai suka ce wani mai ilimi ne. Amma shi wannan da Allah ya ba mu labarinsa, Allah ne da kansa ya ce mun ba shi ayoyinmu. Kaga shi Allah ne ya tabbatar da shi mai ilimi ne, ba al'umma ta tabbatar ba. Amma Allah ya ce haka ya silale a cikin ayoyin da muka bashi da ilimin bai masa amfani ba, sai shaidan ya bi shi. Da wannan Hausa ke cewa idan malami ya bata, shaidan na bin sa. Kuma haka ne. In aka nemi ilimi ba don Allah ba, ko aka yi aiki ba don Allah ba, idan malami ya kinkimo halaka, to lai ko shaidan sai ya zauna ya gyara zama ya ce Allahu akbar. Shi yasa ba dukkan ilimi ne mai amfani ba.
Kuma abin da ke nuna alamar ƙarancin amfanin ilimi shine ka ga me shi din bai kwatanta aiki da shi. Babu bala'in da ya kai wannan. Shi wanda ya neman baya taɓa kwatanta aiki da ilimin da ya nema. Idan ka nemi ilimi, ya dace ya zama a mu'amalanka da mutane akwai kwatanta ilimi, zamanka da iyalanka akwai kwatanta ilimi, shan ruwanka akwai ilimi, cin abincinka akwai ilimi, tafiyarka akwai ilimi, kasuwancinka akwai ilimi, shiga gidanka akwai ilimi, fitanka a gidan ilimi. Idan fitina ta tankare kai da kake mu'amalantar ta, ya zama wanda bai karatu ba, kai ɗin nan abun koyi ne gare shi. Amma lokacin da ka nemi ilimi, sai zama wanda bai karatu bai mu'amala da kai, sai ce Allah wadan ilimin wane, to al'amari ya lalace. Saboda me? Saboda masu ilimi su ne fitilla ta al'umma. Yau Allah ya jarrabi musulmai a Najeriya shine neman ilimi ake, amma aiki da shi yayi matuƙar karanci. Ilimi ya kare a gulma, ya kare a zage-zage, ya kare a cin mutuncin juna, babu tausayi, ba mutuntawa, babu kaddara juna. Kowa burinsa ya za a yi na ci mutuncin wani, in zubar da mutuncin wani, don a ce ni na kware ne, shi na banza ne. Bayan Allah shi ya san na kware, mutum bai sani ba. Allah shi ya san na daidai, mutum bai sani ba. Shi mai ilimi idan yana da ilimi, ya dace komai nasa kaga akwai abun sha'awa. Duk abin da ya dace ga akwai wani abin da ke sha'awa a ciki, akwai abin da za ka yi koyi da shi. Lokacin da mai wa'azi ya zama yana jin gulma, yana aiki da jita-jita, yana aiki da wai an ce a yana da kaza, to sai ga ilimin bai yi amfani ba. Sai ka ga jahili na kallo sai ce wannan kan shi abin nasa ma babu sha'awa. Lokacin da kake da ilimi, kake nema, kake yin ayyuka, ana ganin aiki irin na jahili, aiki na mara karatu, har wannan tunanin shin wannan ku yana da hankali ko bai da hankali, ilimi bai amfani ba. Saboda me? Saboda shi ilimin hankali yake kara, ba korewa yake yi ba. In kana da ilimi, a ganka mutum ne mai ladabi, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai mutunta mutane, mutum ne mai kawaici, mutum ne mai juriya, mutum ne mai tawakkali zuwa ga Allah, mutum ne mai yafiya. Duk abin da ka zauna da mai ilimi mai amfani, sai ka ga abin da zai amfane ka a ciki. Amma ilimi mara amfani, sai ka ga jahili na zama da cewa wannan kan ai ko ni da ban yi karatu ba na san ba daidai ne a yi a riƙa irin wannan ba. To ran da ilimi ya gari ana cewa wanda bai yi karatu bai na cewa kai wannan kan ai bai yi ba, to al'amari ya lalace. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Shi yasa in muna neman ilimi, mu zama ɗalibai masu ladabi, ba ma sa kanmu cikin hayaniya, ba ma shiga cikin gulma, zage-zage, hassada, cin naman wane, duk wani kacaniya muna ciki, ba aikin mai ilimi ba ne. Ya dace kana ɗalibin ilimi a ganka da ɗabi'un da wanda bai je makaranta ba zai yi koyi daga gare ka, har ma ya yi sha'awan zuwa makaranta. Ko temple ɗin 'yan tasha ka zauna, ya dace su gane kai wannan mutumin kirki ne. Amma ran da ka zauna cikin 'yan tasha suka kalle ka suka ce kai wannan ka shi ma irinmu ne, to al'amari ya lalace. Ko kana da ilimi kana musulmi, ka zauna cikin wanda ban san musulunci ba, suka ga da kai da su aikin ku ɗaya ne, to al'amari ya lalace. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wa rizqan tayyiban, kuma annabi ina roƙon Allah abu na biyu shine arziki mai daɗi. Dukkan arziki a wurin Allah ake nema. Mafiya yawa muna kuskure, sai mu takaita arziki akan kuɗi. E, kuɗi na halal arziki ne, amma ba kuɗin halal ne kadai arziki ba. ‘Ya'ya arziki ne, lafiya arziki ne, aminci arziki ne, shi kansa imani arziki ne, haihuwa arziki ne, shiriyar 'ya'yanka arziki ne, abinda za ka ci arziki ne, ruwan sama arziki ne, rana da dare arziki ne, dukkan sana'ar da kake yi arziki ne, kasuwancin da kake arziki ne. So dukkan wani abin da Allah yake baka a duniya da zai sauwaka maka rayuwa a duniya ka ji daɗi, ko rayuwar ta yi saiti, a lahira ka shiga aljanna, shi ma arziki ne. Kuma ba mai bada wannan arzikin sai Allah. Shi yasa ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Muhallu shahid, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin, cikin suratul Zariyat aya ta 56 da 7 da 8, ayoyi guda uku. To ta 58 in za mu ɗauka. Inna Allaha huwa ar-razzaq, Allah ne mai azartawa, rizqan tayyiban, arziki mai daɗi. In ka ɗauki dukiya, rizqan tayyiban shine dukiyar da ka neme ta ta halal, ka kuma kashe ta ta halal, shine ni'mal malus salih lirrajul salih. Wato akwai abun burgewa kaga salihar dukiya a hannun salihin bawa, akwai abun burgewa. Amma an ka ɗauki mafhumul mukhalafa, To kuma akwai bala'i da tashin hankali ka samu lalatacciyar dukiya a hannun kuma ja'iri, mutumin banza. So rizqan tayyiban shine abin da yake Allah ya baka na halal, bayan na halal ne wanda kuma ba zai zama sanadin halakar ka a lahira ba. Baya ga wannan, wa amalan mutaqabbala, da kuma aiki wanda ake karbansa, shine na uku, amalan mutaqabbala. Saboda ba dukkan aiki Allah yake karɓa ba. Yanzu mun yi sallar magariba a Najeriya, kusan ina ga kowace state an yi sallar magariba yanzu, kuma ba na zata akwai inda aka yi isha. A cikin duk musulman da suka yi sallah a Najeriya, ina da yaƙinin ka iya samun musulmai misali watakila mutum miliyan 100 maybe da 40 ko abin da ya kama da haka, ko abin da ya kama da haka. Dukka da muka yi sallar nan, kowa ne Allah ya karɓi sallarsa? Ba kowa ne Allah ya karɓa ba. Akwai ayyukan da Allah yake karɓa, akwai wanda baya karɓa. Wannan kuma yafi komai bala'i, shine kana aiki, kayi sallar asuba, kayi azhar, kayi la'asar, kayi magariba, kana jiran isha, amma ko a BBC ba a ba da labarin sallar ka Allah ya karɓa ba. To ba bala'in da ya kai wannan. Kuma ko a rediyon an gaya maka cewa yau sallar da kai an karɓa, kai ka san zuki ta malla ne, saboda babu wanda Allah yi wa wahayi bare zo ya gaya maka an karɓa. Sai dai a maka mai husnul zanni, zaton alheri, mu ce muna ga alamar wani aya ta 27 zai zama ko watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi id qarraba qurbanan ko fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Allah ya ce abun sani kada yana karɓan aikin masu takawa ne. Wanda bai da takawa, Allah ta'ala baya karɓan aikinsa. Mu dage ya zama aikin da muke yi mu tsarkake zuciya mu yi don Allah. Aikin masu takawa kadai Allah yake karɓa. Ni da ku, Allah ta'ala ya samu a cikin bayinsa masu takawa. Wannan ana yi karfa ɗaya ne bayan sallar asuba. Ina roƙonku don Allah kada mu yi wasa da wannan addu'a, mu karanta ta da bakinmu, zuciyarmu ta riƙa bin ma'anan, kuma a lokacin neman waɗannan ababen mu kwatanta bin Allah a ciki, sai Allah ya datar da mu.